Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 21. Ga nawa albishir ɗan Amina, kamar yadda ke ma kika bani naki. Bata san tsawon sakanni nawa ne suka wuce ba, kafin ta sa hannu ta karɓi takardar. Amma idanta da ƙwaƙwalwarta ba sa gane ko meye a jiki, balle har ta kai ga fahimta. Kuma abin da mamin ta gane kenan, saboda haka ta ce appointment ne na wani asibiti a India. Za a kai Amina a gyara masa ƙafafunsa. Na biya komai, saura shi da mai raka shi su fara fafutukar biza. Ta faɗi hakan, sannan ta yi shiru tana kallon yadda hannun Aminan ke rawa tare da takardar. Sai kawai ta sake wani murmushin, sannan ta ce, "Me na gaya miki ne, Amina? Komai mai sauƙi ne, umarni na kawai zaki bi. Shikenan, sai in mayar miki da duniya ki kamar aljanna." Abin da bata sani ba shine, a wannan lokacin Amina ba jinta take ba. Kwata-kwata ba ta ma sauraron abin da take faɗa. Maganganun amma mahaifiyarta ne kawai yake yawo a kanta. A tafin hannunki zaki ɗora kilishi, Amina. A tafin hannunki zaki dinga juya ta ba tare da ta sani ba. Duk abin da kike so, har ma da wanda baki roƙa ba, za ta yi. Da kanta zaki sa ta yi ta haƙa miki ramin binne kanta, har sai yayi zurfin da zai rufe ta. A cikin asibitin, daga cikin wani dogon kwarido mai ɗauke da ƙofofi kala-kala, Hajiya Kilishi na tsaye ita da Faruk, yayin da daga gefenta kan kujerar masu jira a asibitin, Amina ce ke zaune suna sauraron bayanin da Faruk ɗin ke yi. Wallahi mami, mun gama duk abin da za mu yi. Mun yi sallama lafiya ƙalau da shi, har ma da wanda muka haɗu da shi ɗin. Kowa ya hau mota muka rabu a wajen runabout ɗin nan. To ni na yo gaba, sai kawai go-slow ya tsare ni kafin na yi nisa. A nan na ji wasu akan mashin da suka ƙaraso suna hira faɗan da suka baro ana yi a baya. Ɗayan yana cewa wai ya san mai duka, sunansa Ma'aruf, yana aiki tare da mu a kamfani. Na ji yana ba abokin nasa labarin abin da ya taɓa faruwa tsakanin shi da Daniel. Da kyar na fita daga go-slow ɗin nan na koma. Kuma lokacin da na je ma har an raba su, an da Ma'aruf ɗin motarsa, mutane suna ta riƙe shi. Ina masa magana amma kamar bai gane ni ba a lokacin. Shi ne na kira Ishak. Sai da ya ƙaraso sannan da kyar sa shi ya baro wajen. Amma tun da na ji abu ɗaya yake ta faɗa, wai a bashi ya ƙara shi kashe mutumin nan, yana da saƙon da zai bashi. Hajiya Kilishi ta yi ajiyar zuciyar da ke shaida tsananin damuwarta. Kafin ta ce, kuma ko bayan fitar tasa mun yi waya, sai kuma na kira shi daga baya bai ɗauka ba. Ai mami, gaba ɗaya wayoyin nasa da wallet ɗinsa an kwashe. Da yake buɗe motar kawai ya yi fita a lokaci guda. To a wannan hayaniyar barayi suka samu dama suka kwashe komai, har makullin motar ma an tafi da shi. Ita kanta motar ma dan ba za su iya ɗaukar ta ba ne a lokacin. Tana ina yanzu? Kai tsaye ta sake tambaya. Tana wajen, na sa wasu sun tura ta gefen titi, sannan na ba su kuɗi na ce su kwana a ciki, saboda ban ma san inda za a nemo spare key ɗinsa ba a ɗauke ta. Duk wannan bayanin da Faruk ke yi, Amina da ke zaune daga kujerar baya ta masu zaman jira a asibitin, idanunta na manne ne a kayan jikin Faruk ɗin. Farar shadda ce a jikinsa, wadda gaba ɗaya gabanta ya ɓaci da jini, har ma kowane hannu na hannun riga. Zuciyarta na bugawa da motsin da ke shaida girman laifin da a yanzu take ganin sa ƙarara, yayin da kalaman ke yawo a cikin kanta. Tana yarda da kowace kalma ɗaya bayan ɗaya da ke maimaitawa daga cikinsu. Suna gaya mata cewar tabbas babu abin da ɗan adam zai samu a duniyar nan cikin sauƙi. Sannan kuma babu abin da ya kamata mutum ya fito ya takama da shi a duniyar nan. Dan ana zuwa gaba da rayuwa ba za ta baka zaɓi ba. Za ka zo ka yi wani abu da ko a mafarki ba za ka taɓa tunanin za ka aikata shi ba. A baya za ta rantse da Ƙur'ani wajen ƙaryata duk wanda zai zo ya shaida mata cewar za ta iya aikata wani abu makamancin wannan. Amma sai gashi a yanzu da hannunta, ba tare da tursasawar kowa ba, ta yi abin da take jin tambarinsa ya darfana a zuciyarta ta hanyar da ba zai taɓa goguwa ba. Dan idan har za a lissafa da sunanta a cikin wanda suke da kamasho a yau wajen faruwar wannan tashin hankali, wajen zama sanadiyar da har mutane biyu ke kwance a asibiti, da kuma fitar jinin da take kallo har a jikin Faruk yanzu, to kuwa ta tabbata ba ta da kalaman da za su wanke ta ko da a gaban waye. Ka ce bai ji ciwo sosai ba ko? Sai a wani lokacin muryar mamin ta shiga kunnenta. Tana tambayar Faruk ɗin da ya gama amsa wata waya, da alama da akan abin da ya shafi al'amarin ne. Ya ɗaga kansa sau ɗaya, ba sosai ba, na wancan mutumin ne fi yawa. Dan a can muke fatan Allah ya sa bai fasa masa ido ba. Dan dukansa ya ta yi mami, yana cewa a ƙyale shi ya kashe shi, wai yana da saƙon da zai bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari na kira Baffa. Ta faɗi, amma murya tana fitowa da tsananin damuwa da babu wanda zai kasa shaida hakan. Amina ta bi ta da kallo bayan ta juya ta bar wajen. Kuma a wannan lokacin ne, wata nas da ke cikin ɗakin da suke jira a ƙofarsa ta fito. Hannunta ɗauke da farantin kayan dressing wanda ya cika fal da tarin auduga mai jini. Idanun Amina ya sake bin hannunta da kallo har ta ɓacewa ganin su.
Abin da take ji a ranta ya yi yawa a lokacin. Don haka sai kawai ta damƙe hannayenta biyu waje guda, tana shirin kore ƙwallon da ke taruwa a idanunta. Munaya wadda suka taho tare da ita, ta ƙaraso daga fitar da ta yi tana gama waya da Hajiya Maimuna, da ta sake kira tana tambaya halin da ake ciki. Ta ji sanda ta zauna a gefenta bayan ta yi sallama da Hajiyan, don haka ta jiyo ta kalle ta. Za a bar mu mu gan shi yanzu? Sai ta girgiza kanta. Wallahi ban sani ba, amma ko sun ce ma ai ina ga mami ce kaɗai za ta shiga. Idan Amina ya nuna da mamaki kafin ta tambaya, saboda me? Saboda idan yana wannan yanayin bai kamata a je kusa da shi ba. Mami ta faɗa mana hakan tuntuni. Bakin Amina ne ya buɗe a lokaci guda. Mamakin da ke idanta ya ƙaru tana kallanta. Wa yake kula da shi kenan? Yaya Ishak ne, yawanci ma ba a nan suke zama ba. Akwai asibitin da yake ganin likita a London, can suke tafiya sai ya samu sauƙi tukunna. Amma lokaci kaɗan ne, da mood ɗin nasa ya dawo zaki ga komai daidai. A lokaci guda sai ta ji hankalinta ya kasa ɗaukar maganganun da Munayin take faɗa. Kallanta kawai take yayin da take jin kamar ƙwaƙwalwarta na washewa. Komai yana gogewa, dan bata san yadda za ta ɗauki wannan al'amarin ba. Ta ƙara akan sauran tarin abubuwan da ke kanta. Tunaninta ya kasa lissafa wace zuciya ce da Hajiya Kilishi. A kowane irin ma'auni na duniya, ta rasa a wani iri za ta ɗora zuciya irin ta Hajiya Kilishi ta yi kama da ta mutane. Abubuwan da ta aikata a rayuwarta kaf idan za a tara su waje ɗaya, ba ta jin dan raunin imanin mutum a duniyan nan, za a samu wanda zai kalla bai ji zuciyarsa ta motsa ba. Ta shigo cikin rayuwar mutanen nan ta ƙarfi da yaji, ta gurgunta mahaifiyarsa, ta ƙwace shi daga gare ta, ta shuka tarin ƙananan abubuwa a cikin rayuwarsu da wataƙila ita kanta ba za ta iya lissafawa ba. Kuma duk da bata sani ba, tana tunanin wataƙila ita ce sanadin ciwon nasa. Amma duk wannan bai ishe ta ba, sai ta daƙile shi kuma a dukkan ɓangare na kulawa irin wannan. Ba ta san irin ciwon Ma'aruf ba, ba ta san komai game da shi ba. Amma ta yi imanin cewar babu wani ciwo a duniya nan da baya buƙatar kulawa, ko da na hauka ne kuwa. To ta ya za a ce a yi nesa da shi a lokacin da yake tsananin buƙatar kulawa? Farkon zuwanta gidan tana ganin komai ne daidai, tana sha'awar mu'amalarsu da komai, shaƙuwarsu ma tana mata yawo a idanu ko da yaushe. Amma sai yanzu take ganin tarin ramukan da ke kewaye da su. Sai yanzu take fahimtar cewa ba daidai komai yake ba, ba kuma daidai komai yake tafiya ba kamar tunaninta. Mutane ne masu hankali, ‘yan boko kuma masu ilimi. Amma Kilishi ta ɗauke su gaba ɗaya ta sa su a wani rami da babu mai iya haurowa. Tana daga sama, sai iya aman muryarta da kuma umarninta kawai suke ji. Suna yin duk abin da ta furta ba tare da sun sani ba, ba tare da sun san me aka sa su yi ba. Ta ji zuciyarta ta matse a lokaci guda. Wani abu a cikin kanta yana gaya mata wannan yana daga cikin abubuwan da za ta fara canzawa. Tana jin Munaya na ci gaba da waya da wata classmate ɗinta a lokacin. Tana jin suna tattauna wani abu da ita ba fahimta take ba, har sanda mamin ta dawo. Ta shiga gaya Faruk da ya dawo cewar ya je gida ya canza kayansa. Dan mutanen da ke gurin duk wanda zai wuce sai ya kalle shi. Amma ya ce mata bari likitan ya fito tukunna su ji abin da zai ce. Dan har ga Allah baya jin zai iya tafiya ba tare da ya san halin da Ma'aruf ɗin ke ciki ba. Zuciyarsa ta yage har ƙarshe tun daga lokacin da ya ga yadda yake riƙe Ma'aruf a wajen nan. Yana yi masa magana amma babu alamun ya gane shi, alhalin yanzu yanzu nan suka rabu lafiya. Dan lokacin da al'amarin Daniel ya faru a ofis, zuciyar shi tana ba da wani kamasho na laifin ga Daniel. Yana ganin har da laifinsa wajen tunzura Ma'aruf ɗin. Amma abin da ya gani yau ya fi ƙarfin dukkanin wani tunaninsa. Don haka yana tsaye har lokacin da Ishak ya buɗe ƙofar wajen ya fito. Kayan jikinsa kalan marun ne, amma duk da haka ana ganin inda ya samu nasa rabon na ɓacin jinin shi ma. Ishak, me ake ciki? Me suka ce? Mami ce ta fara jero tambayoyin cikin zakuwa, kuma da muryarsa a hankali kamar ko da yaushe ya ce, Mami, ki kwantar da hankalinki. Ciwonsa ne dai ya tashi. Amma dama mun yi sa'a ne kwana 2 mood ɗin nasa ya saisaita. Kuma ban san me ya tada shi yanzu haka lokaci ɗaya ba. Sai dai na yi musu duk bayanin da suka buƙata, kuma sun buɗe file sun rubuta hakan. Yanzu an mishi alluran bacci yana hutawa. Abin da za su iya masa kenan? Ta tambaya. Ya gyaɗa kansa. Mami, aiko irin magungunan nasa ba su da su a nan. Guda ɗaya kawai aka samu. So na gaya musu za mu taho da na wajen mu gobe su ƙara dubawa tukunna. Ina tunanin insha Allah iya nan komai zai tsaya, ba sai mun koma London ba. Dan allurar da suka masa ma iya ta zuwa gobe ce. Hajiya Kilishi ta gyaɗa kanta alamun ta fahimta. Sannan ta sake furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fuskar tana nuni da abin da in za a kashe wani a kansa zai yarda cewar damuwa ce. Likitan ya fita, yanzu za su kai shi ɗakin da zai huta. Sun ce lambar ɗakin CO9 ne.
Mamin ta gyaɗa kanta. Za mu je mu gan shi kafin mu tafi. Mami, zan zauna. Babu zato murya Amina ta katse abin da Hajiya Kilishin ke shirin faɗa. Dukansu suka juyo suka kalle ta a lokaci guda. Wani guntun mamaki ya haska a fuskar Hajiya Kilishi kafin ta yi saurin kore shi da murmushi. To shi kenan, sai ki zauna zuwa gobe. Ishaq ya gyaɗa kansa shi ma. Zan je in ɗauko masa wasu kayan da za a canza masa, don waɗannan na jikinsa ma sun ɓaci. Sannan zuwa gobe zan ɗauko report ɗinsa gaba ɗaya na asibiti. Don na san familin wancan mutumin ma za su iya shigar da ƙara. Dole ne mu samu backup a hannunmu. Faruk ne ya fara gyaɗa kansa kafin ya ce, Allah ya kai mu. I need to talk to you please kafin in wuce. Ina so za mu yi magana kafin na wuce. Ok, to mu je, cewar Ishak ɗin suna yin gaba. Kin tabbata kina son ki zauna? Munaya ta tambaya tana kallon Amina lokacin da wata nurse ta ƙaraso tana miƙa Hajiya Kilishi wasu takardu na ɗakin da aka kai Ma'aruf. Kuma tana jin wani abu kamar damuwa yana yawo a cikin muryar tata. Sai ta gyaɗa kai tana kallon hannayenta. Babu abin da zai faru Munaya, insha Allah. Bai kamata a bashi shi kaɗai ba ne. Hajiya Kilishi ta jiyo riƙe da takardun nan a hannunta ta miƙo wa Munaya su. Munaya, je ki fara dubo mana ɗakin gamuna. Wannan karan muryarta ta fito ne da sanyi ƙalau, kamar na iska wajen da ke hurowa daga AC. Kuma Munaya ba ta yi tunanin komai ba ta miƙe tsaye ta karɓi takardun tana amsa da to. Hajiya Kilishi ta bi ta da kallo har ta ɓace a dogon kwaridon wajen, sannan ta jiyo ga Amina, da har yanzu kanta yake sunkuya a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Na ji daɗin abin da kika yi fiye da tunaninki, Amina. Na baki wannan aiki ne don in gwada hankalinki da kuma tunaninki. Ba wai don ba zan iya ba, kin sani. Kuma ba zan ɓoye miki ba, zuciyata ta yaba da irin hikimarki. Musamman a yanzu da na zo na ji cewa daga mai gaskiya har waɗannan abokan nasa ba su san komai ba. Shi kansa bai san cewar ya sha maganin ba, balle har ya ɗora zargi a kanki. Na san za ki iya, Amina. Na san za ki iya. Tun daga ranar da na fara ganin ki a duniya jikina ya bani hakan. Shi yasa na yi amfani da Amina na zaburar da ke, don ki fahimci cewar za ki iya ɗin ba tare da kin ɓata lokaci ba. Amma kamar yadda na nuna miki ne, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Zan sa ki manta da abin da ya faru da shi kwanan nan insha Allah. Shi ma Ma'aruf ɗin zai tashi. Kwana 2 ne dama, kamun na gama duk abin da zan yi akan RTL. Don haka abu ɗaya nake so da ke yanzu. Ki rage wannan damuwar da ke kan fuskarki. Ki riga kin shigo cikin tsari na, Amina. Kuma ni bana tafiya ina barin shaidar takuna a baya. Ina wucewa ne ta cikin sahara, ba tare da shi kanshi yashin ya san na taka ba. Kin fahimce ni? RTL su ne kalaman da Amina ta fara riƙewa a cikin kanta kafin maganganun Amma su gifta a cikin kanta. Ki kaskantar da kanki a gabanta, ta sigar da ba za ta taɓa iya haska cikin zuciyarki ba har ta yi wani hasashe. Me ya same ta ne? Me take shirin yi? Ta yi saurin tambayar kanta. Ta yi komai. Ta sami yadda Kilishi a yau kaɗai tun ba a je ko ina ba. Sannan kuma a yau ɗin tana nema ta yi wasa da haka? Yawu ya zarce cikin maƙogaranta ba shiri. Amma ba ta nan. Hasali ma za ta iya ƙirga iya lokutan da ta taɓa ganin Hajiya Kilishi a rayuwarta. Amma kamar ta karance ta ne tsawon shekaru. Dukkan maganganunta suna zuwa akan kowace gaba na tunanin Kilishin. Saboda haka sai ta yi saurin girgiza kanta, sannan ta ce, Mami, damuwa ta ba akan abin da ya faru ba ne. Tunani nake yi idan har da gaske kike game da abin da kika faɗa akan Aminu. Ina son ‘yan uwana fiye da komai, Mami. Kuma zan yi komai kamar yadda kika fara gani yanzu, in dai akan su ne. Shi yasa nake ta fatan samun sauƙinsa kamar yadda kika faɗa. Ta faɗa hakan bayan ta ɗago tana kallonta. Kuma ga mamakinta, sai kawai ta yi murmushi mai ƙyallin da ke taɓowa har cikin idanunta. Kafin ta ce, karki damu Amina. Kin riga yarda da ni, amma baki gama tabbatarwa ba ne. Abin da nake so kawai shine ki kwantar da hankalinki. Duk wata gaggawa ba ta ɓullewa ga nasara. Don haka mu bi komai a hankali. Yana tabbatar miki da sannu za ki fahimci wace ce Kilishi da kuma hukuncinta. Amina ta kalle ta da nata guntun murmushin da a dole ya sako, sannan ta ɗaga kanta kawai. Ina tabbatar miki idan kika tsallake matakan farko Amina, komai zai zo miki bi da bi kuma a sauƙaƙe. Yadda ta kawai muke nema a yanzu. Tabbas, kalaman Amma gaskiya ne. Gara da ta dake zuciyarta ta bi umarninta, don tun a yanzu ta fara fahimtar cewa babu wahala juya tunanin Kilishi. Ta ji zuciyarta na ƙara yarda da kalaman Amma na cewar kisa da dabara su ne makaman kowace mace a duniyan nan. Ba namiji kaɗai ba, hatta mace ‘yar uwarta yanzu za ta ci galaba a kanta da waɗannan abubuwan, duk da irin takama da ikonta. Ya danganta kawai daga yadda macen ta yadda ta buɗe ƙwaƙwalwarta, ta yadda cewa Allah ya halicci mafitar kowace matsalarta a cikin ƙwaƙwalwarta, kuma idan ta yi dogaro da shi ta yadda cewar za ta iya, za ta iya ɗin.
Shikenan kuma ta rusa dukkanin wata katanga da ke gabanta. Kuma lokacin da suka isa ɗakin, kwata-kwata su mami ba su fi minti 5 ba suka tafi, bayan mamin ta furta kalmar Allah ya sauwaƙe sau ɗaya, wadda ta san ita ma ta faɗa ne saboda munayan da ke tsaye, wadda ita kuma ta kasa ɗauke idonta daga kan Ma'aruf ɗin tun bayan shigar su. Tana kallon ta sanda suka fita sai da ta wayoyo ta sake kallon sa. A wannan lokacin ne kuma zuciyarta ta kasa auna irin san da Hajiya Kilishi ke ikirarin tana yi wa Ma'aruf, duk da cewar ita kanta shaida ce. Tana ƙaunarsa ta wata siga da babu mai iya kwatanta ta cikin hankali. Dan babu hankalin da zai yarda da so da kuma cuta a lokaci guda. Ta ya za a yarda tana son sa, amma zuciyarta bata taɓa jin komai wajen cutar da shi ba. Ita gaba ɗaya saninta da shi yaushe ne, amma da yaya ta daure zuciyarta ta aikata komai, kuma yanzu ya take ji a ranta. Sai ta matsa a hankali zuwa gaban gadon bayan fitarsu, kuma da kowane taku, tana jin kamar tana tafiya ne da nauyin laifukanta a gabansa. Laifukan da a yanzu zuciyarta ke shan alwashin gyara su ta duk hanyar da ta san za ta iya, don da ta riga da ta fara yin mai wuya. Kafafunta suka tsaya a gaban gadon tana kallon fuskarsa, kuma yanayin yadda fuskar tasa ta yi so innocent ya daki zuciyarta. Ta ji tana ƙoƙarin haɗe wani abu da ya kasa barin maƙogaranta. Wasu abubuwa suna faruwa ne ba a yadda bawa ya tsara su ba. Wasu nasarorin suna samuwa ne bayan ka daure zuciyarka wajen aikata wani abu da kake da yaƙinin samun nasararsa a gaba. Gashin kansa a barbaje yake sosai, sannan fata bakinsa ta rabu da ‘yar uwarta, ta yadda tana iya jin fitan numfashinsa ta duka hancin da baki daga inda take tsaye. Sai ta tsuguna a hankali idanunta na ci gaba da kallonsa. Kuma bata san ta yadda za ta hana kanta ba, sanda hannunta ya sauka akan gefen fuskar tasa. Yatsanta ɗaya taho a hankali daga gefen fuskar tasa zuwa ƙarshe. Kumatunsa ba cikakke ba ne kuma ba ramamme ba. Kawai dai wani abu ne a tsakiyar haka. Da sauri ta janye hannunta, ganin ta ƙarasa kusa da bakinsa, sannan ta miƙe tsaye. Wayarta da ta aje akan kujerar ɗakin tun bayan shigowarsu ta je ta ɗauko. Miss call ɗin Amma har guda biyu ya shiga idanta. Bata san lokacin da ta kira ba, don wayar ta shiga silent. Kuma dama ko bata kira ɗin ba, ita take shirin kira. Don tun safe ya kamata a ce sun yi wayar, amma hayaniyar dawowar Inna Danejo ita ta ɗauke hankalinta. Assalamu alaikum. Murya Amma da ta fito a hankali kuma cikin sanyi kamar ko da yaushe. Ta sa ta jin kowace tsiga na jikinta na tashi. Tasirin al'amarin da kuma abin da ta yana ƙara kama ta. Ta rufe idanunta a hankali kafin ta iya tattaro dauriyarta ta fara gaishe ta. Wanda bayan hakan ne duk sauran hirar tasu ta biyo baya. Hirar da a cikin kalaman Amman da kuma umarninta ya ƙara ingiza zuciyarta. Suna buɗe mata wani sabon ƙwarin gwiwa da bata san tana da shi ba a baya. Washe gari, ƙarfe 7:30 na safe. Murya ta shiga kunnenta a hankali. Ta jiyo amanta kamar daga can nesa, kamar a cikin wani fili da ita take ƙarshensa, murya kuma tana daga can ƙarshe. Don haka bata motsa ba, ta tsaya a hankali tana saurare ko za ta ƙara jinta. Ba dan bata yarda cewar wanda take tunanin zai kira ta da hakan a halin da yake ciki ba. Ilai kuwa bayan sakan ɗaya, biyu, sai aman ya sake cika kunnenta da wannan sabon sunan da a duniya kaf ta san mutum ɗaya ne taɓa gaya mata. Babu shiri ta buɗe idanunta, amma hasken da ya shiga cikinsa a lokaci guda ya hana ta ganin komai. Sai da ta maida su ta rufe, ta sa hannunta ta mutsuka su, sannan ganin nata ya dawo daidai. A cikin ɗakin asibitin nan ne, dan kafar gadon da take fuskanta, ita ce abu na farko da ya nuna mata cewa tana kwance ne akan kafet ɗin ɗakin tun bayan da ta yi sallah asuba. Kuma ta gama yi wa Ma'aruf ɗin dukkanin addu'o'in da Amma ta shaida mata jiya a wayarsu. Dol, muryar Ma'aruf da ya kira ta ya sa idon ta ya kai kansa a lokaci guda. Yana kwance irin yadda take gefe ɗaya akan gadon. Idanunsa duka buɗe suna kallonta. Mamaki ya ratsa ilahirin jikinta gaba ɗaya. Dan bayan dawowar Ishak jiya da daddare, ya ce mata likitocin sun ce ba lalle ne a yau ma a samu ya farka ba, dan allura tana da ƙarfi sosai. Sai kuma ta tuno addu'o'in da ta yi har bacci ya ɗauke ta. A lokaci guda ta ji tana ƙara yaba da ƙudura da kuma ikon Ubangiji. Da haka ba shiri ta miƙe zaune, ko bata jira komai ba, ta ja ƙafafunta ta ƙarasa gabansa. Why are we here? Ya tambaya, aman muryarsa na fitowa a hankali yayin da yake kallonta. Gashinsa a barbaje kamar yadda yake tun jiya. Sannan idanunsa na limshewa, alamun faɗa yake da su wajen buɗewa. Tausayinsa da ta kwana da shi a cikin zuciyarta ya ƙara tasowa a ranta. Ta ga idanta na nuna mata cewar kamar ya rame daga jiya zuwa yau kaɗai. Ta sa hannu a hankali ta gyara ɗan kwalinta da ya baya da yawa. Ta jawo shi ta rufe goshinta, sannan ta ce ba ka da lafiya. Jiya su Ishak suka kawo ka. Ta ji muryar tata ta fito kamar wani yana karta farce akan katako. Da haka ta shiga ƙoƙarin yin gyaran murya kaɗan, Sanda ya girgiza kansa a hankali. "I don't want to be here. Ba na son zama a nan." Ta ɗaga kanta a lokaci guda. "To, bari na yi wa nurse nan magana, sai su zo sai mu tafi gida." Ta faɗa hakan da niyyar miƙewa, amma a lokaci guda ya kamo hannunta. Ta ji yatsunsa da suka ɗauki sanyin AC sun ratsa nata hannun. Numfashinta ya ɗan katse a ƙirjinta kafin ta da ta tsuguna akan gwiwoyinta sanda idanunsa suka kafe a kanta. "Kar ki kira su." Ba da ce komai ba, ya yi ƙoƙarin sake buɗe idanunsa sannan ya ce, "Ina wayata?" Tambaya ta sa a lokaci guda ta tuna abin da Faruk ya faɗa a jiya cewa an ɗauki wayoyin nasa har ma da wallet ɗinsa. Da haka sai kawai ta ce, "Ban san inda take ba." Ya sake yin shiru yana kallonta. Limsassun idanunsa suka tsaya a kanta ba tare da ya ce komai ba ko kuma ya ƙifta su. Zuciyarta ta shiga tsere a ƙirjinta. Dan duk da ta san rashin lafiya ce ta sa idanun nasa suka koma hakan, tana jin tasirin yanayinsa har ƙasan zuciyarta. "Kin goge numbers ɗin nan?" Ya sake tambaya a hankali. Ta yi shiru na wasu sakanni, tana son ta tuna wasu nambobi yake faɗi. Sannan ta tuna ranar da ya ce mata ta kwashe wasu nambobi daga wayar da ya bata zuwa ta hannunsa, lokacin da suna hanyar dawowa daga Jigawa. "A'a, suna nan a cikin wayar har yanzu," ta faɗa a hankali, kamar idan ta ɗaga muryar tata, tana tsoron za ta fama masa wani ciwon ne. Kuma saboda ƙoƙari, sai da ya ɗaga kansa sau biyu sannan ya ce, "Akwai namba Ishak a ciki, ki kira shi, ki ce masa ya zo ya fitar da ni daga nan." Ta ɗaga kanta sau ɗaya sannan ta yi ƙoƙarin zare hannunta daga cikin nasa kafin ta miƙe, yayin da ya mai da idanunsa ya sake rufewa. A kan kujerar ɗakin ta ajiye wayar tun bayan da alam ɗin asuba ya tashe ta. Da haka ta ɗauka ta shiga neman namba Ishak ɗin. Bugu ɗaya, biyu, a na uku ya ɗauka. "Ma'aruf!" Ta ji muryarsa ta kira sunan da mamaki da kuma kokwanto bayan saurin da ke cikinta. Sai idan ta yi koma kan Ma'aruf ɗin da har yanzu idanunsa ke rufe. Sannan ta ce, "Ba shi ba ne, amma dai ya farka." Jin muryar ta ya sa ta ji kamar ya yi ajiyar zuciya kafin ya sake tambaya, "Kin tabbatar ya farka?" Ta ɗaga kanta. "Eh, shi ya ce in kira ka, wai ka zo ka mai da shi gida. Ya ce baya son zama a nan." "Kin kira nurses ɗin wajen?" "A'a, kai ya ce na fara kira tukunna." Ya yi shiru na wasu daƙiƙai kafin ya ce, "Ba shi wayar." Sai ta taso a hankali ƙafafunta na taka laushin kafet ɗin wajen kafin ta isa ta tsuguna daidai gabansa. Kuma kamar ya ji ta, ya sake buɗe idanunsa wannan karan sosai a cikin nata. "Zai yi magana da kai." Bata san lokacin da fata bakinta ta faɗa hakan ba. "Kin gaya masa abin da na ce?" Har yanzu sautin muryarsa a hankali yake fitowa. Ta ɗaga kai tana kasa janye idanunta daga cikin nasa, sai ce, "Ki kashe wayar kawai." Ta ɗan tsaya kaɗan don ta tabbatar Ishak ɗin da ke cikin wayar ya ji. Amma ga mamakinta sai kawai ta ji shi ma ya ce, "Rabu da shi, gani nan zuwa." Da haka bai ƙara cewa komai ba, kiran ya katse. Ta ajiye wayar a gefe, tana ganin yadda fatar idanunsa ke sauka a hankali, girmansa na ƙara raguwa. Amma kuma duk da haka ita yake kallo. "Za ka ci wani abu? Ko tea?" Ta tambaya tana ganin wautarta. Dan a yanayinsa, kowa ya kalle shi ya san bai gama dawowa hayyacinsa ba. Kuma sai ya sake girgiza mata kansa, sannan ya ce, "Just stay, Amina, ki zauna tare da ni." Abin da ya faɗa kenan kafin idanun nasa suka rufe a lokaci guda. Ta tsaya kusan sakanni har 5 tana kallon shi, kafin ta jiyo tana son sake riƙe hannunsa. Dan bata san me za ta yi ba ma idan ta tashi. Da haka ta miƙo shi ta riƙo nasa a hankali. Kuma ga mamakinta sai ta ji ya ƙara riƙe su shi ma. Yana ratsa yatsunsa cikin nata. Sanyin da ke cikinsa yana ratsa fatarta kamar ɗazu. Sai kawai ta matso da kanta ta kwantar da shi a gefen gadon. Tana kallon fuskarsa yayin da idanunta ke ƙifta a hankali. Awanni 2 bayan haka. "Mami, ni na san Ma'aruf. Wallahi idan ya farka ya sake ganinsa a wajen nan, abin da zai biyo baya zai fi muni akan wanda ya faru jiya." Ishak ya faɗa lokacin da yake tsaye a ƙofar ɗakin. Yayin da daga ciki wasu nurses guda uku, mata biyu, namiji ɗaya, ke ƙoƙarin ɗora Ma'aruf ɗin akan wani gado mai taya da za a fita da shi. Amina na tsaye daga gefensa riƙe da jakar 'yan kayayyakinsu da aka kawo. Idan ta yi ba hannun ɗaya nurse ɗin da ta riƙo kansa da kallo. Tana kallon yadda hannun nata ya nutse a cikin gashin kansa. Wani abu ya motsa a cikin zuciyarta. Sai kawai ta juya tana sauraron Ishak ɗin da ke ci gaba da yi wa mamun bayanin da ya sa dole ya nemi a sallami Ma'aruf ɗin. Yana roƙonta akan ta kira Baffa ta yi masa bayani akan cewa ya bari a dawo da Ma'aruf ɗin gida. Dan yanzu suka gama waya da shi, yana faɗin cewa dan me ya biye Ma'aruf ɗin ya ce a sallame shi. Sabida kawai ya ce baya son zama a asibitin sai shi ma ya biye mai. Kuma bai sani ba ne, ita kanta mamun bata so hakan ba. Da za ta samu dama ita ma nata ƙorafin za ta yi. Dan kamar yadda ta faɗa mata, A yau ne za ta aiwatar da koma mai ƙudurinta. Kuma abu na ƙarshe da za ta so shi ne a ce Ma'aruf ɗin bai yi nisa daga gare ta ba, ta yadda ba zai iya kawo mata giftawar wata matsala ba komai ƙanƙantarta. Ta mai da wayar ta jaka lokacin da nurses ɗin suka shiga tura gadon da Ma'aruf ke bacci har yanzu. Dan tun bayan wannan farkawar bai ƙara buɗe idanunsa ba. Amina, murya Ishak da ya ƙaraso cikin ɗakin bayan fitar nurses ɗin, ta sa ta dawo cikin hankalinta. Bai ce komai ba bayan saƙon da kika bani lokacin da ya farka? Ta girgiza kanta a hankali. Cewa kawai in gaya maka ka zo ka fitar da shi. Kuma bayan kiran ya katse bai sake cewa komai ba. Ya gyaɗa kansa yana mai da wayarsa cikin aljihu. Shiru ya ratsa na daƙiƙu 2 kafin muryarsa ta sake fitowa. Mun gode sosai da abin da kika yi, Amina. This is the first time da wani ya taɓa zama da Ma'aruf a irin wannan yanayin bayan ni. Bata san me za ta ce ba. Da haka ta gyaɗa kanta a hankali tana kallon jaka hannunta da ta riƙe. Ya juya ya fita daga ɗakin har lokacin bata ɗago ba. Rayawa take a zuciyarta idan har daga yanzu za a fara mata godiya akan duk abin da za ta yi. Wataƙila za a zo lokacin da za a rasa inda za a aje godiyar ma. Hajiya Kilishi ta tsira saƙon da ya shigo wayarta da namba Awali ido. Ta karanta ta sake karanta yadda yake gaya mata dukkanin tsarin su ya tafi daidai. Lokaci kawai yake jira da kira, kafin wani irin murmushi ya subuce a bakinta. Me yasa take manta ne wai? Ita ce fa. Ita ce wannan kilishin da bata taɓa sa abu a gaba bata cin masa ba. To me yasa kuma yanzu take sa kokonto a ranta? Me yasa take yi wa komai tunani biyu bayan gashi Aminan ma ta riga da ta samu kanta? Saboda faruwar komai yana da sauri da yawa, wani ɓangare na tunanin ta ya ambata mata, amma sai ta yi cilli da shi gefen da ya fito lokaci guda. Ai yarinyar ta gama tsorata da ita ta sani. Ta gaya mata cewar taɓa ɗan uwanta da ta yi ba ƙaramin abu ba ne da za ta so a sake yin irinsa. Da haka ta riga ta gama yarda da ita. Tunda har ta iya aikata wannan aikin da ta bata a ƙudundune, umarnin da ya ci sunan lauje cikin naɗi, amma kuma tsaf cikin hikimarta ta ware naɗin, ta fidda laujen cikin sauƙi. Don haka ba ta da sauran matsala ta sani. Ko an da Ma'aruf ɗin gida, umarni kawai za ta bata na cewar kar ta sake ta bari ya fito. Da wannan ta san za su iya gama komai da Awali kafin jibi, tunda ko baffan sai gobe za su dawo su ma. Ta sake wani murmushin a hankali, tana hango lissafinta. Ta zarafa kaɗan ce, saura kaɗan su ƙarasa ga ƙarshen inda komai zai fashe. Ta ji tana taya Amina murna shigowa cikinsu, don wahala da za ta yi kaɗan ce. Ita da Awali sun daɗe suna tsara da gina komai bi da bi. Wayarta ta yi ƙara a lokacin. Awali ne, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Hajiya, ki fito yanzu, komai ya kammala. Ta gyaɗa kanta ba tare da ta amsa a fili ba. Ta kashe waya tana wani murmushi sannan ta ja mayafinta. Ita da dawowa gidan kuma sai lokacin da ta kammala kaso mafi yawa na cika burinta. Abin da bata sani ba shine Ubangiji ya ƙadarta tafiyarta ne a wannan lokacin don faruwar wani abu da tunaninta bai taɓa hango mata ba. Ƙarfe 5:30 na wannan rana, karo na farko a rayuwar Ma'aruf da ya taɓa buɗe idanunsa cikin irin wannan yanayin, ya ga ‘yan uwansa zagaye da shi fal. Awa kusan 3 kenan tun bayan farkawarsa, amma har yanzu zuciyarsa ta kasa ƙarasa yarda da ganin su gaba ɗayansa a tare da shi. Kuma ba a ko'ina ba, a cikin gidansa. Samira ce ta gaya masa cewar Amina ce ta sanar da su an dawo da shi gida. Don haka tun rana kafin ya farka suka zo haddasa Salma, Shukura da Safiya, wanda suka zo a rana. Ga daɗin daɗa Inna Danejo da ita ma Mama Rabi ta rako ta tun daga cikin gida har nan ɗin. Tana zaune daga gefensa inda aka kwantar da shi a falon tana ta karanto addu'o'i daga cikin carbinta. Tana gaya masa cewa rubutu za ta sa a masa na Ƙur'ani gaba ɗaya, don ita ta gaji da yawan maganin asibitin nan, har yau bata ga amfaninsa ba. Kuma tun da Ma'aruf yake a rayuwarsa, tun daga lokacin da ya samu ciwon nan, idan har ba shi da lafiya, ya sani cewar sai dai ya farka ya gan shi a London, asibiti, ko kuma tare da Ishaq a gefensa. Ko lokacin da yana tare da Rukayya baya buɗe idonsa ya gan shi a gida, kuma ko shi a baya bai taɓa ganin wani abu game da hakan ba. Dan idan ba zai manta ba, a cikin hira mami ta sha gaya masa cewar hakan shine daidai. Bai kamata ya dinga mu'amalantar kowa ba har sai yanayinsa ya sauko ya daidaita. Shi yasa a karo na farko da ya farka a yanzu, ya ga mutane zagaye da shi, sai yake jin wani iri a zuciyarsa, wani irin yanayi da bai san da me zai fassara shi ba. Kallonsa kawai yake tun bayan da ya buɗe idanun nasa, kowanne da murmushi a fuskarsa, suna tambayar lafiyarsa da kuma yadda yake ji. Wannan fa shine ku ku yi naku, mu ma mu yi namu, kuma kowa tashi ta fushe shi. Ta, to ai dama haka ne, garin neman ido sai kaga an rasa gira.
Hajiya Kilishi na can na fafutuka, kuma ga dukkan alamu bonono take, wai rufe ƙofa da ɓarawo. Masu saurari, kowa ya iya allansa ya wanke. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.